Idan ba a samun masu kishi suna fitowa, dole ba wani wanda baya son kuɗi, amma sai mun yi kishin kai, sai mun tabbatar da cewa mun sa kuɗin nan a baya tukunna.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Sabuwar Najeriya. Shirin Sabuwar Najeriya shiri ne da ke tattaunawa da jigajigai masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, matakin ƙasa, jiha da ƙananan hukumomi, inda muke tattaunawa da 'yan takarkari da manya-manyan 'yan siyasa. Amir Abdullahi Kima zan ja ragamar shirin a wannan lokaci, inda shirin ya samu tattaki zuwa gidan tsohon memba na raya birnin Dutse a jihar Jigawa. A kana tsohon ɗan takarar gwamna har karo biyu a jam'iyyar PDP, wato 2015 da kuma 2019. Yanzu kuma ɗan jam'iyyar NNPP wanda yake takarar sanata a yankin Jigawa ta Gabas, yankin Haɗeja kenan. Wannan ba kowa ba ne, na san kun riga kun san wane ne, wato Sanata Muhammad Garba, wanda aka fi sani da Ɗanladi Auyo. Ranka ya daɗe, me ya ja hankalinka duk da cewa ka yi wa'yancan jam'iyyu daban-daban kuma ka tsallako jam'iyyar NNPP? Shin akwai bambanci tsakaninta da wa'yancan jam'iyyu ne?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Farko ina yi wa masu sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da wannan tsari na dimokuraɗiyya da muka samu kanmu mu 'yan Najeriya, da kuma yadda tarihinmu yake a baya. Turawa sun karɓi mulkin wannan ƙasa, sun zo sun haɗe ta, an yi amalgamation, an samu suna Najeriya. Bayan an samu suna Najeriya, suka kwatanta mana mulki irin nasu. Muke ta ganin bayan sun koyar da mu abubuwa, sun mana su railway ɗin nan, sun mana abubuwa, sun bunƙasa harkoki da sauransu a yadda suka same mu. To, sai in ce sun yi ƙoƙari. Bayan haka, daga nan aka zo iyayenmu da kakanninmu suka ce muna son dimokuraɗiyya, sai an ba mu 'yancinmu. To, muka san menene 'yanci, muka gani yadda ake a ƙasashen Turai, yadda 'yanci yake, yadda ake baiwa ɗan adam 'yanci ya zaɓi shugabansa. Duk da yake ko ina akwai akasi, amma sai muka ga cewa kamar mu da muka ce a zo a bamu, kuma iyayenmu na daɗin suka jajirce akan aƙida mu a yi Najeriya, kuma daga kudu zuwa arewa ba bambanci, aka tashi aka yi Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. Na biyu, sai aka zo kuma bayan dimokuraɗiyya ta zo take sukurkucewa, daga baya soja corruption da sauransu, sojoji suka karɓa suka yi juyin mulki. Aka zo ake ta wannan ya zo ya karɓa, wannan ya karɓa. Aka gawo duniya ta ce sai an tsaya an sake haƙiƙancewa akan 'yancin ɗan adam, a biwa ɗan adam 'yanci ya zaɓi wanda yake so da sauransu. To, iyayen namu wadda kakanninmu suka kwata wa 'yanci a gun Turawa da sauransu, kuma daga baya da Allah ya ba su mulkin dimokuraɗiyyar, sai muke ganin mu a yadda muke fahimtar dimokuraɗiyya da kuma yadda ƙasashen suke yi, sai muka ga ba daidai ba ne mu bar mutanenmu a cikin wannan. Babu wani abu, ana cewa duk wani soja da zai yi juyin mulki sai ya ce corruption, duk wani abin da za a ce sai a ce corruption. Sai muka ga cewa duk wannan dimokuraɗiyya daga karɓar jam'iyyar PDP zuwa APC ɗin, PDP ta karɓa, ana corruption, aka kama mutane da maƙudan biliyoyi. Sai muke ganin cewa ga kuma wahalhalu malaman makarantu a wasu makarantu. Yanzu in ka je jihar mu ta Jigawa, wata primary school za ka ga 'ya'ya wajen 1000 da wani abin, malami biyu ne, daga headmaster sai anakallahu. Ba da wannan ba wani wanda ake bi albashi a sunan malamin makaranta. Sai ma ga kafin a karɓi 'yancin kai ba haka ba ne, bayan an karɓi 'yancin kai lokacin da su kansu sojoji suke mulki ba haka ba ne. Sai ma ga dimokuraɗiyya tana so ta gurɓata mana rayuwa, hatta kuma mulkin soja lalacewa. To, wannan yana da ɗaya daga cikin aƙidodinmu da ya kamata mu ma ba za mu zo a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu wanda za mu ce to duk dai al'amarin sai mun yi wa kanmu jihadi, mun komi me baya take yi. In ka duba baya me take yi, in ka zo kana kwalta, rayuwar mutane ba malaman makarantu, makarantu ilimi ina lalacewa, a ce an yi strike wata 7, wata 8, 'ya'yan talakawa. Sai ma gani dai akan dukkan abubuwan sake lalacewa ake, sake rugujewa ake. Sai muka samu mai aƙida ya fito da jam'iyya ana ce mata NNPP, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in Allah ya taimake mu, shugaban ƙasar Najeriya.
Shekara ta 2023 da ikon bi iznillahi. Babu abin da za mu yi akan aƙidodinsa. In na fara farar aƙidodinsa sai mu ƙare yan tabiyin nan ban faɗa ma abubuwan da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yi na zahiri wanda za ka iya taɓawa ko ka shafa ko ka ji ko ka gani. Ba magana ce ake ta takarda ba, magana ake ta kishi, magana ake ta ina ce makomar ƙasa, ko ina ce makomar Kano, ko ina ce makomar Najeriya. Sai ma ga duk wanda suka yi mulkin nan daga sojan zuwa abu, aƙida ta wadda zai nuna cewa aƙida ce ake yi ta gina baya, ta gina al'umma, ko da baka nan ka san ka sa su a doro, ba na cin hanci da rashawa ba, ba na zalunci a karyawa ne ko a ci mutuncin wani don mu yi mulki ba. To sai muka ga cewa komawa baya muke, wanda suke karyawar suke ɗaba wasu ba sa ma duniya yanzu, sun karyar kuma sun karya Najeriya. ‘Ya'yansu da matansu muna nan tare da su a Najeriya ƙasar tamu, amma abinci ina tsada, noma ina tsada, talaka ba shi da sukuni, bai sayi takin zamani ma isa a gonarsa, ga ƙarfin noman, to ba zai bai ci abincin ma da zai je gonar ba. To irin wannan al'amari idan mu muna raye, kowa yadda yake ganin cewa zai iya ba da gudunmuwarsa a gina Najeriya, a gina aƙida ta Najeriya, ba ta Yarabawa ko ta Inyamurai ko ta Hausawa ko ta Fulani ko ta Kanuri ko ta Igala ko ta Ibra ko duk wani yare na Najeriya, magana ake cewa Najeriya ɗaya ce, saboda bugun zuciyar mu ɗaya ce, zuciyar Najeriya guda ɗaya ce. Akwai hannu, akwai ƙafa, akwai ido, amma in zuciya ta samu matsala to duk wa'annan abubuwan sun samu matsala. Dole sai mun yarda da zuciyar mu ɗaya ce, ita ce Najeriya. Sai mun yarda wani abu yau yadda Bayarabe zai shiga matsala, haka ɗan arewa zai shiga matsala, da yau Inyamuri zai shiga matsala, haka ba. Amma 'yan siyasa tun a baya mun yi interview da wasu mutane lokacin ana yan disas waye ne da sauransu, duk mun fito mun faɗa, mun ce Najeriya fa ƙarya ne fa, duk 'yan siyasa ne suke haɗa wannan rikici. Kuma a lemun lemo ga siyasar ta zo, ba zancen Bayarabe ko ɗan arewa ko ɗan kudu, ɗan siyasa baya wannan. Ɗan Najeriya ta Kwankwaso, ɗan Najeriya APC Bola Tinubu, ɗan Najeriya PDP Atiku Abubakar, ɗan Najeriya Labour Party Peter Obi. So saboda haka anan muke cewa Najeriya da uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, amma menene matsera, menene aƙida na matsera? Mun ga PDP yadda ta yi, ba su ɗau halin su Sardauna su Tafawa Balewa ba. Mun ga APC abin da ta yi, ba ta ɗau halin su Sardauna su Tafawa Balewa ba. APC. Saboda haka abin da muke gani shine matasan Najeriya da sauran dattawan Najeriya a zo a rungumi wannan jam'iyya tamu ta kafu ko ina muna da 'yan takara, a taya wannan gwarzo namu wanda inuna wa Najeriya ƙauna, inuna wa Najeriya so. Idan kana so ka ga misali, to ka zo Kano ka ga me Kwankwaso yayi a Kano. Mun san yadda ya gina makarantu primary school, bai kula da su, bai sa su a baya ba, ya farfaɗo da mana da ilimin mu. Duk yaran mu 'yan shaye-shaye ba wani wadda bai tsaya ya yi wato santa ta kula da su ba. Wannan abubuwa creation na irin wannan 'yan Karota da sauransu ya rage crime a jihar Kano. Irin gadoji da sauran abubuwa da ko bai ci bashi ya ce shi kuɗin yake so ba. A'a, ya ɗauko, bai ɗauko bashi ba, kuɗin nan da ake aikowa da farar gaban da abin da za su samu da shi ike matsawa ike yi domin mi, domin kanance a gabansa ba a ba su bashi ba. So irin wannan abubuwa in dai irin wa'annan suna nan, muka ga cewa babu wani abin da za mu yi illa mu ma mu tsaya mu taya su domin mu kai ga gaci, mu fitan Najeriya daga kabilanci, mu fitan Najeriya daga cewa daga corruption, mu fitan Najeriya daga magana ta ilimi, mu fitan Najeriya daga yunwa, mu fitan Najeriya da aikin yi.
Ba ka ganin su ma sauran 'yan takarkarin duk sun haɗa irin waɗannan abubuwan ko kuma sun yi su ma irin waɗannan abubuwan?
A'a, ai akwai bambanci. Magana kake ta gina ilimi, mun ga abin da shi Kwankwaso ya yi a Kano. In ka je Kano State za ka ga makarantu sama da dubu nawa, ba inda za ka je ka leƙa a yanzu nan ba ga jan kwano ba. In akwai wata mai farin kwano da aka yi ta bayan Kwankwaso ya sauka, a ƙirga guda nawa ce makarantar. Wannan ma shaida ce. Na biyu, aƙidarsa da ike ɗaukar yaran mu ike fita su ƙasashen duniya domin su ƙaro ilimi, su samo sabuntaka, sabon ilimi, su gama da na Najeriya da na sauran abubuwa da sauransu, za a ga sun fita daban. Saboda yanzu su ne likitoci, su ne engineers, su ne gasu nan, babu abin da ba sa yi. Saboda haka wannan abubuwa ne wadda muka ga cewa akwai kishi a ciki.
Ba 'ya'yansa in tura ba. Kuma in ka kula, aƙidarsa irin aƙida ce ta su Malam Aminu Kano, ba ruwansa da ɗansa ko nasa ko wasu abubuwansa. To irin wannan su Sardauna suka yi su Tafawa Balewa. Sai muke ganin cewa kamar shi ɗin nan sun sha ruwa tare, ko kuma sun bashi wani sirrin da mu da ba mu sani ba. Sai muke ganin sirrin dama kishi ne. To yadda yake kishin wannan, bai kamata a ce mu 'yan Najeriya, matasan Najeriya, a halin da muka samu kanmu, corruption ƙaruwa yake yi, crime ƙaruwa yake yi, kishin ma kanta ƙasar yanzu ba shi ake ba. Saboda haka opportunity ne, in ka samu opportunity ka yi sata, kana da ɗaurin gindi, kai ɗan gata ne, ba wanda zai ce ma salamu alaikum, ba ruwan EFCC da kai. To saboda haka wannan muke so mu gyara ƙasar nan tamu ce gaba ɗaya. Dole ne sai mun ga, in ka ji biliyoyin da ake sata, sai ka ga cewa babu yadda za a bar talaka. Yanzu haka in ka je local government ɗin Auyo, akwai guraren da burtsatsensu ma ya lalace, amma abin nan 3,000, 4,000 ne, amma za ka ga mutum ɗaya ya saci biliyan 100. Wannan kuɗin da za a gyara wa local government ko jiha 20 borehole ɗinsu, a ce sun rabu da matsalar ruwa. To ba a yi, ana aika jiha kuɗi, ana aika abu, sai ba ga dimokuraɗiyyar ta zama mulkin soja. Yau gwamna shi zai naɗa suwaye suwaye ciyamominsa, naɗi ne ba zaɓe ba ne. To wannan abin mu tausayawa kanmu ne. Idan ba a samun masu kishi suna fitowa, dole ba wani wanda baya son kuɗi, amma sai mun yi kishin kai, sai mun tabbatar da cewa mun sa kuɗin nan a baya tukunna.
Mai girma sanata, duk da cewa ka yi takarkari daban-daban, ka shiga jam'iyyu daban-daban, me ya ja hankalinka ka fito takarar sanata a yankin Jigawa ta Gabas?
To alhamdulillah rabbil alamin. Yanki na Haɗeja, farko muna fama da ambaliyar ruwa, saboda wannan riba Haɗeja ya biyo ta wannan yanki. Kuma duk shekara za ka gani cewa a yadda yanzu yadda abubuwa suka canja, muke samun global warming, wato zafin tururin duniya tana turara, koguna suna ambaliya, ocean yana ambaliya, ga kuma mu manomanmu in sun yi noma suna asarori na billions of naira. To wa'annan kuɗaɗen da suke amfani, in ma in trillion ake asara a Jigawa. Sabida za ka gani ambaliyan nan, mun ga cewa a yankinmu za mu iya maganinta ko kuma mu rage ta. Sanata ina da ƙarfin da zai iya rage ta. Abubuwan da za a yi, yawanci kogunanmu sun ɗan tattoshe, kuma rashin kula, a zuba ido sai ambaliya ta zo, a'a ambaliya ta zo, ruwa ina can an sako shi, za a sake shi a tiga. Idan za a buɗe ruwan nan, a tabbatar da cewa an yashe magudanan ruwan nan yadda za su kangara in time. Muna da kogi Haɗeja Jama'are wanda aka yi dan wanda aka yi a bek, sai ka gani shekara zai yi level ɗinsa bai canja ba, har ruwan damana ya same shi, yadda ike ɗin nan a cikin nan haka ike, har wannan ruwa na ambaliya ya zo ya same shi ya cika shi. To za mu yi magana da 'yan Haɗeja Jama'are, mun san ruwa ne wanda yake a ƙa'ida ga yadda level ɗinsa ake bashi, ga kuma yadda za mu yi channeling ɗinsa idan ya zo, wanda zai wuce ta Kafin Hausa, izaga mu yashe wannan koguna yadda zai zaga tafkin Chadi ya wuce in time, kafin ma a ce yadda daga an fara ruwan sama to zai yi cewa dole za mu saki ruwanmu na dam. Wannan ina ƙaruwa, wannan ina ba sai wancan ruwa wanda ke tafowa da Kaduna, daga Niger, daga ina ne, ya zo ya cika tukunna. Kogunan dam suna nan a cike, dole su a samu embankment haka, a samu gurare wanda za su balle su ci gonakin mutane, saboda ruwan kuma kaga ruwan nan kwana 5, sati ɗaya, sati 2 ya tafi. So babu dalili, saboda rashin duba wato madatsar ruwanmu da za mu yi wa abubuwa. Kuma za mu sake gina wasu dam. Ba lalle ne dam da mun ka gina dam, ba lalle ne kai noman rani a gurin ba, don rage matsalar wannan ambaliyar, wadda in mun je muna da jejina. In ka je yanzu wajen Jahun Miga, akwai jejina suna nan thousands, almost hundred of kilometers. To za ka iya yin madatsar ruwa step by step, yadda in ruwan ya zo ba zai yi mutane ba, zai yi manoma barna har ya shiga wannan area ya je musu barna ba. To muna da wannan plan din, za mu gama kai da federal government, mu rubuta mata a rubuce ga abin da muke so, mu samu masana su rubuta, mu je mu duba ga abin da aka yi. In aka yi wannan aka gwada, to in Allah ya da sai ga cewa wannan ambaliya manoman mu sun daina asarar abubuwan da suka noma. So na biyu kuma, area mu ta Haɗeja tana fama da ciwon koda. Muna so insha Allah in mun je majalisa, muna so mu samu a mana kidney center wanda za a na research a nan Haɗeja.
Ana duba su kansu masu ciwon ƙodar, what cause da wannan abubuwan da sauransu. In kaga duba abubuwan da yake faruwa a Jigawa, almost 90% ciwon ƙoda da muke samu mu yankin Haɗeja ne. Me yake kawo? Wasu ce ruwanmu ne, wasu ce kifi ne ake samar chemical, wasu ce kaza. To duk har yanzu masana ba su gano wannan abubuwan da yake kawo wannan ciwon ƙodar ba. So saboda haka a nan muke nema federal government ta zo ta shiga a duba, a samu kidney center a Haɗeja, wadda daga ko ina ma a arewacin Najeriya, kudancin Najeriya za a iya zuwa nan, domin nan ne muka fi wannan kamuwa da ciwon ƙoda, domin a samu sauƙi. Akwai abubuwa.
Wani tanadi kake da shi akan manoma, duba da Jigawa akwai ƙasar noma?
Na farko za mu haɗa kai da ita kansu bankin manoma na Najeriya, kuma za mu ci gaba da fafutuka a ƙasashen duniya yadda za mu ga cewa irin wannan abubuwa da muke noman riɗi, noman soɓo da noman abubuwan da ake exporting ɗinsa, to mu ga cewa mun baiwa manoman garanti, mu saya a hannunsu, mu ga cewa gwamnati ta saya a hannunsu, sun samu riba kuma an tallafa musu yayin da suke noman nan. Don wannan muna da ɗaya daga cikin abubuwan da za mu kawo idan Allah ya bani wannan sanata, zan haɗa kai da sarakunan mu, za mu yi wani community policy. Sun san gidan kowa, sun san wane ɗan waye ne, wane ɗan gidan waye ne, wane daga ina ya zo. To saboda haka in Allah ya da za mu je mu nemo musu basussuka wanda za mu ga cewa mun taimake su kuma an ba su domin su haɓaka harkar noma, su ma su ci da iyalinsu. Mu tabbatar da cewa abubuwan kai makarantarka a local government ɗinka, kai primary school, secondary school, university ɗinka a local government ɗinka. Saboda haka sai global world yanzu ba sai ka zo Kano ko ka abubuwa da sauransu ba. Wannan abubuwa ne wanda in a simple way za ka iya yin abubuwan da ike cewa a duniyar da sai an sha wahala. To saboda haka tunda Allah ya sa mun samu muna da internet, ana da it's a global world, ko ina zaka iya karatu. To muna so mu sauke wa mutane dukkan nauye-nauyen da za su je su ɓata kuɗin mota, su ɓata abubuwa da sauransu. Kuma duk abubuwa na kayan more rayuwa za mu tabbatar da cewa yadda za mu kawo musu, mu samu musu center a Haɗeja ne, a Kafin Hausa ne, a Auyau ne, a Kaugama ne, a Malam Madori ne, ko mu samu wata cibiya wadda za mu ga ana saya da sayarwa, wata sabon modern market za mu na creating domin a sake samun wato hanya ta kasuwanci yadda matasanmu za shiga ciki kuma za a yi da su.
Jam'iyyar APC da PDP duka sun yi mulki, wanda ana ganin kamar talakawa suka kawo APC, suka ba ta dama karo ɗaya, karo na biyu. Ba ka ganin yanzu sun riga sun amince da irin yadda take tafi da mulkinta, za su ƙara ba ta dama nan gaba?
Wannan zancen jiya kake ai, ai jiya ta wuce, maganar yau muke yi. Ɗan Najeriya ya san me ake ciki. Ko yanzu i shiga kasuwa, mai albashi 30,000 i shiga kasuwa ya je i cefane, mai albashi 70,000 ya shiga kasuwa ya cefane. Yanayin da ake ganin cewa dukkanmu, ni kaina na yi zato wannan gwamnatin za ta gyara, na yi zato gwamnatin wannan za ta yi yaƙi da rashawa da cin hanci, na yi zato gwamnatin nan za ta kwatanta adalci akan zalunci, sai ma ga duk ba haka ba ne. Magana mai washi, shugaban ƙasa bacci yake yi, bai ma san abin da ake ba. Wasu ne suka karɓe mulkin, shi kuma suka ajiye shi a gefe ɗaya, sai dai su fito da shi su ce ga abin da zaka faɗa, ya faɗa ya tafi, shi kenan ya mutu. Abin da muka duk ɗan Najeriya, ni na zuwa na so Buhari, na ƙaunace shi, gani nake gyara za a yi, gani nake cewa irin mutane ne masu kishi kamar su Tafawa Balewa, su Sardauna. Muna ganin cewa a matsayinsa na tsofan soja wanda ya yaƙi dan ƙasar nan, wanda ya abubuwa, ba wani mutum a gabansa ko kuma wani gobe a gabansa, ba wani a shekarunsa, ba wani kamfani da zai buɗe ko kuma wani abin da zai yi dan gobansa, saboda mun ga shekarunsa da abubuwansa, Allah ne mai kwana ko yau ko gobe. Amma dai shekarunsa sun kai i duba Najeriya, shekarunsa sun kai i yaƙi da rashawa da cin hanci, shekarun sun kai i sa gilas ba sani ba sabo. To sai ma ga duka ba haka ba ne.
Amma mai girma sanata, ba gajen haƙuri kuka yi ba da kun jinkirta wataƙila gwamnatin abin da kuke tunani ta gyara?
Mutum ya yi shekara 8 yake mulki, ya san abubuwan da aka yi ta yi ɗauki ba daɗi akan abin local government kuɗin su an hana su. Ya ga abubuwan da suka yi abubuwa, akwai abubuwan da suka fito baya, case na su Babachir Lawal, case na su waye ne, an kama da biliyoyi, duk an rufe, an yi shiru, an ce sai wanda yake da ƙwari, sai wanda bai shi da gata shi ake tuhuma, sai wanda ake fito. A Najeriya ta fi ƙarfin wannan, ta fi ƙarfin ka bar wani kai wa ne. In za ka yi, in ka san irin su, in suka shigo mulki, to dama abin da muke zato kenan, abin da duk ɗan Najeriya ya zaɓi Buhari aka yi kenan. Zai ce ko ɗansa ne ya yi laifi zai kama shi, ko ɗansa ne ya yi laifi zai ƙaddamar masa. Sai ma ga a wannan yanayin da ake ciki ba haka Buhari ya yi ba, ya ba mu kunya.
Mu a matsayin mu na 'yan arewa da muke ɗan arewa, tana da tarihin mutane mazaje, ba cin hanci, babu karɓar abin nan. In dai batun ba'aran ne, ba na zamani ba ne, irin arewan jinin arewan ne iso, wallahi baya haka. Dan mun gani akan su Tafawa Balewa, su Sardauna, babu kabilanci, babu bangaranci, babu abubuwa, suka ɗauki kowa da Inyamuri da Bayarabe da kowa nasu ne, kowa a gidansu yake ci yake sha.
Kuɗi yana tasiri a siyasar Najeriya, musamman ga talakawa. Jam'iyyar PDP da APC dai ana ganin suna da muƙaman da za su fidda kuɗi. Kowane irin ƙwarin gwiwa kuke da shi a jam'iyyar ku tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasa, gwamna da sanata da sauransu? Wane gudunmawa za ku bayar, ya kuma kuke gani za ku shiga tsakanin jam'iyyun nan ku yi nasara?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma su talakawa dai sun ji a jikinsu ko? To ta Buhari yana jiki magayi, wannan karan jiki magayi. Saboda haka talakan ije ya karɓi kuɗin, mu mun san mu za a zaɓa. Masu ba da kuɗin su je su ba da kuɗi, amma aƙida da sauransu, jam'iyyar NNPP ita ce matsira a Najeriya, kuma ita muke fata ta ci zaɓe. Kuma in Allah da muna nan muna addu'a, Allah zai ba mu nasara akan hakkin mutanen da wahalar da mutane talakawa suke ci, da abubuwa da rashin kishi da ake musu, da hakki da ake danne musu, da abu a mai da su ma wani abu ba. To saboda haka ta wannan muke ganin cewa 'yan Najeriya za su dage su zaɓi jam'iyyar NNPP domin goman Najeriya.
To madalla, masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo wannan shiri na musamman tare da ɗan takarar sanata daga yankin Jigawa ta Gabas, wato Sanata Muhammad Garba, wanda aka fi sani da Ɗanladi Auyo. A madadin shugaban tashar, Comrade Abdullahi Gali Basaf, Abubakar Ahmed sada ni da ku, Umar El Janeje, Shaddada Ɗanjuma suka taimaka, Amir Abdullahi Kima Darmanawa da na gabatar nake cewa sai Allah ya kai mu wani lokacin.